Nazneen, babi na 42. Bismillahirrahmanirrahim. A kan abin da ɗan uwana ya yi miki, na san bai kyauta ba, kuma amma muna ƙara ba da haƙuri a kan wanda muke badawa. Ya wuce amma na tsayar da wanda zan aura, ta faɗa da siririyar murya. A'a, don Allah ki yi haƙuri. Shi dai ya yi haƙuri, ai ya gaya min gaskiya ne yana son matar shi. Ban san wace ƙaddarar ce ta kai ni dating mijin wata ba da zai gaya min yana son matar shi. Ya san yana son matar shi ya fara soyayya da ni? Ya je ni ma zan auri wanda yake so na. Da ƙyar aka shawo kan rikicin kafin nan aka tsayar da zancen iyaye za su shiga cikin maganar. A sati 2 da suka taho manya sun shiga cikin al'amarin kuwa, sai dai har zuwa wannan lokacin Gimbi ba ta san zai ƙara aure ba, domin idan ba ya nan warewa take ta buga duniyarta, idan yana gida kwanciyarta take kamar mara lafiya. Haka ya sa shi tausayinta da ƙin gaya mata zai ƙara aure. Sannan ya iya dakon shi bai taɓa ba ta fuskar zai yi aure ba, ita ma kuma ba ta kawo a ranta Saif zai yi aure nan kusa ba, ta dai san yana da son aure, amma aikin da aka mata kamar ya ɗauke mishi hankali a kan mata. Wata Talata bayan an tafi neman auren Saif, don har an ba shi Unaisa, lokacin da aka gaya mata ai kuwa ta labarta wa course mates ɗinta, suka haɗa ƙaramar fati aka gayyaci Saif ɗin. A ranar ya ce ba zai samu zuwa ba, domin yana da uzurin fita da Gimbi ta ce shi kenan. Haka suka yi ta shirinsu, wurin ƙarfe 8 suka haɗu a wurin cin abinci, a nan aka kama wurin aka gyara. Ita Unaisa ba ta gaya mishi a wurin za a yi ba, shi kuma bai tambaya ba, don haka ya ɗauko Gimbiya domin cin abinci. Suna zuwa ya yi fakin, ita kuma Gimbiya ta riga shi zuwa cikin wurin cin abincin, ba tare da sanin an rufe ba, da yake an san akwai taro haka ya sa ba a hana ta shiga ba. Lokacin da ta shiga ta nemi wuri ta zauna, tana kallon yacce ake ta shagali. A waje wata ƙawar Unaisa mai suna Rauda ta shigo da gudu ta gaya mata, ai kuwa ta je wurin, take wurin ya ɗauki wani irin ihu, ga ango nan ga ango nan. Tasowa Unaisa ta yi yana shigowa ta nufe shi da sassarfa, tana isa wurin shi ta rungume shi. Tun da suke ba su taɓa riƙe hannun juna ba, amma sai ga shi ta rungume shi. A wani razane Gimbi ta miƙe shi ma yana ƙoƙarin janye Unaisa daga jikin shi, amma ina, rungume shi da ta yi ya janyo aka shiga tafa musu, wasu na ihu. Kafin dai ya tattaro lissafin shi Hajiya Gimbi 'yar Wasabe ta dirko a gabansu kamar an cilla bam, haka ta dirko gabansu. Ta wani ɓamɓare su ta kifa wa Unaisa marin da sai da ya ɗauke jinta da ganinta. Ta tafi za ta kifa ta kuma rufe ta da duka. Abin da ya fusata Saif kenan. Tattaro natsuwar shi da dukkanin ƙarfin shi yayi ya ture ta, sai da Gimbi ta zube a kan gwiwarta. Da sauri ya nufi Unaisa ya ɗaga ta. Kallon Gimbi ta yi jikinta yana rawa ta ce, "Ita ce Maman Anisha da muka taɓa haɗuwa?" Kasa magana ya yi yana kallon su duk su biyun. Saifullahi ita ce ka raina min hankali da sunan budurwar Nasif? Ɗauke wuta ya yi yana mai dafa kanshi. Sayyid haka matarka take da zafin kishi? Amma wallahi ta yi asara. Aure kuwa yanzu na fara shirin shigowa. Matuƙar kika ga ban shigo gidanki ba gawata ce kawai ba za a kawo ba. Sakarya mahaukaciya. Shi ya sa mijinki ya mace a kaina. Guzuma ƙatuwa mai kama da dodon. Rufe mata baki yayi ya kalli Rauda ya ce mata, ɗauke Unaisa ku tafi. Saifullahi ka gaya mata kada ta shigo gidana da sunan kishiya, idan ba haka ba na lahira sai ya fi ta jin daɗi. Iskar dariya Unaisa ta yi ta ce mata na rantse da Allah daga kaina kallo ya ƙare, aure kuma ko kishi to yanzu za a fara a gidan Saifullahi Khalid. Mace ke ba fasali ba sai hauka, kuma wallahi dukan da kika min baki daki banza ba. Domin sai na rama. Ka gaya mata dukan da ta yi min sai na rama, za ki san waye ubana a Najeriya. An dake ki an daki banza, akwai abin da za ki yi ne? Ni kuwa zan yi. Daga haka suka fita kan Saif kamar ya kama da wuta. Wani mugun kallo ya watsa wa Gimbi, sannan ya ce mata, idan ya yi miki mu je gida. Ya nufi wurin da aka biya taron ya biya abin da aka masa, sannan ya nufi waje. Tana biye da shi kamar dorinar ruwa. Suna fita ta shiga motar ta bi shi. Ganin yadda ranshi yake a ɓace ya sa ba ta yi gigin neman magana ba. Haka kuwa suka isa gidan ba su kula juna ba.
Shi takaicin yacce ta ɓarar mishi da mutunci a gaban jama'a yake, ita kuma yadda ya maida ita sakarya ya fi komai yi mata ciwo. Tana zaune ba ta taɓa kawowa yana neman mace ta baya ba, sai yanzu kwatsam ashe har aure za a yi ma, ba tare da saninta ba. Kwafa tai tana kallon kanta, kalaman Unaisa yana ƙara taɓa ranta, kamar ta a kira ta da dodo, ta furta a hankali, tabbas sai ta ga bayan yarinyar ko za ta mutu ta dawo. Safa da Marwa yake a ɗakin shi yana ƙara jin haushin Gimbi, sam bai taɓa sanin mahaukaciya ba ce sai yanzu, za ta jaza mishi magana. Kiran layin Nasib ya yi ya gaya mishi ya tafi maza ya duba mishi Unaisa. "Babu inda za ni sai ka gaya min mai ya faru," inji Nasib, "ka san halinta a kan kishi." Ya faɗa mishi exactly abin da ya sani. Shiru Nasib ya yi yana nazarin abin faɗa, kafin ya ce mishi, "Ka kyauta ai, da tuntuni ka gaya mata babu yacce za ta yi. Wai ma meye naka na aure ne? Matar nan ba ta rage ka da komai ba, sannan ba ta yi maka komai ba da yake ba ka da mutunci a lamuranka shi ne za ka ƙara mata kishiya. Kai ba ka da lura ne? Ka taɓa nazarin mai ya sa matanka suke mutuwa? Malam ai wannan kwanansu ne ya ƙare." Kamar yana gaban shi ya taɓe baki yana faɗin, "Tabbas amman kai ne sanadi." Daga haka ya kashe wayar domin ya gaji da iskancin Saifullahi da Gimbi. Duk yanda ya so ya ɗauke kai haka ya saka wa ranshi haƙuri. Ya tafi har gidan Unaisa ya same ta sun dawo asibiti, saboda dama can ba lafiya ne da ita ba, balle kuma ta sha duka a hannun Gimbiya. "Ina mai ƙara ba ki haƙuri da abin da ya faru. Ban san cewa ba ku wuce wannan matakin ba," ya faɗa yana kallon yacce take dafe da goshinta. "Bai taɓa gaya min mahaukaciya yake aure ba, da tuni na yi mishi hanyar ganin likitan ƙwaƙwalwa. Kamar kawai daga ganina da shi, za ta rufe ni da duka, an taɓa yin haka? Na ce an taɓa haka ko a zamanin jahiliyya?" Kallon tausayi yake yi mata domin kuwa da ta san waye Saif da matar shi da ba za ta yi gigin shiga cikinsu ba. Dodo ce ta ɓuya a bayan fatar Saif, ya fahimci haka ne bayan rasuwar Mu'allim da Kaulat da Amna, sai Anisha. Abin da ya faru yake auna su a kan shi. Bai ƙara yarda da haka ba sai bayan rasuwar Anisha da ya yi mafarkin Mu'allim yake gaya mishi ai matar Saif ta wuce yadda yake tunani. Ya tsaya a kan Saifullahi kada ya rabu da shi, domin janye jikin shi a kan Saif shi ne ba wa Gimbi damar cutar da shi. Haka ya sa shi hana idanuwan shi barci a kan Saif, duk inda ya san za a taimaka mishi a kan Saif ba ya wasa. Manyan malaman addinin Musulunci da suke garin Misira, haka yake bin su yana ƙara neman taimakonsu da zarar ya je sun ce ya dawo, yana komawa za su ce mishi gaskiya ɗan uwanka yana gab da faɗawa hatsari, saboda matar da take tare da shi za ta iya komai domin raba shi da kowa, kai ma don babu yacce ta iya ne, da a ce akwai yacce za ta raba ku da ta raba ku. Ka tsaya a tare da shi lokacinta yana ƙaratowa, yanzu idan ka yi wani yunƙuri za a iya rasa abubuwa har da rayuwa. Haka ya sa shi dole ya zuba mata idanu. "Ba komi ka je," ta faɗa mishi ganin yadda ya tafi duniyar tunani, kamar wanda yake mafarki haka ya yi firgigit. "Oh sorry zan tafi," ya faɗa mata, sannan ya bar falon. Wasa-wasa tsakanin Gimbi da Saifullahi aka yi ta kuka, rikici ake yi na bala'i. Ta ce ba zai yi aure ba, shi kuma ya ce bai ga uban da zai hana shi aure ba. Ta ce mishi wallahi ka yi kuka da duk abin da ya faru, kin daɗe ba ki yi komai ba. Haka rigimar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa sai da Nasib ya shiga cikin maganar. Wannan karon har shi sai da ta yi mishi barazanar cewa, ka fita hanyar Saif domin wallahi duk wanda ya nemi shigar mana sai na ga bayan shi. Abin da ya faru a kan waɗanda suka shigar miki kenan. Shiru ta yi cikin ƙwarewa da iya takunta ta ce mishi, ban gane ba. Na dai faɗa a fita hanyarmu, kada a kuma shiga rayuwarmu. Murmushi ya yi ya ce mata Saif dai ɗan uwana ne ko? Kuma kaf duniya bai da wanda ya wuce ni, domin tare aka same mu. Don haka ko ki ajiye a ranki, shi mijin mace huɗu ne, har da ƙwarƙwara. Mu tun daga haihuwarmu muke jiran ranar mutuwarmu. Ba mu shagala da za mu manta da wata rayuwa ba. Daga haka ya bar gidan tare da Saif. Ihu take tana farfasa komai na ɗakinta. Ta kira mamanta tana kuka take gaya mata, wannan karon kada ki bar shi ya zauna lafiya da ita, ki ɗaura wa shegiya ciwon da zai kashe ta har bayan ranta. Haka suka yi ta shirya mugunta kala-kala, ba tare da tunanin za ta yi nasara ko za ta faɗi ba. Ya ci a ce ya gane zuwa yanzu babu abin da zai kuma kama Saif, domin kuwa babu laifi yana kula da azkar.
Tausayin da yake ji a kanta don aikin da aka yi a kan 'yarshi ne. Hutun da Unaisa ta samu, ta koma Kaduna, domin iyaye sun saka bikin kurkusa. Kulawa sosai ake ba ta, da yake ba ta da zurfin ciki ba ta ɓoye wa mamanta abin da ya faru ba, ita kuwa ba ta zauna ba ta shiga nema mata tsarin jiki, kada kishiya ta cutar da ita. Su ba su yi don su cutar da ita Gimbin ba, amma sun yi don kare 'yarsu, da yake uwar Shuwa ce har da saukar Alƙur'ani aka yi mata, aka ci gaba da hidima. A can kuwa babu yadda Gimbi ta yi ya bar ta ta zo, amma fir ya ƙi, don haka kawai ba za ta lalata mishi aure ba. Sai da bikin ya rage sati ɗaya ya taho da Naseeb. Daga Abuja suka yi nasu shirin sannan suka wuce Kaduna. Ana jibi ɗaurin auren, inda ya halarci kamu da dina. An yi shagali. Iyayenta ba su yarda an yi wasa da wannan damar ba, gudun kada a fasa har ranar ɗaurin auren hankalin kowa a tashe yake, har aka ɗaura auren ba su natsu ba. Sai da aka fita da amarya lokacin hankalin mahaifiyarta ya kwanta, tana kukan farin ciki. Abuja aka wuce da ita, cikin tsaro da kulawar ɓangarorin biyu. A can ma Abujan ana ta biki, domin suna isa aka ɗaura da sabon biki. Sai Monday amarya da ango da Naseeb suka wuce Egypt, tunda ba zama za su yi ba. Harkar bikin ne Maman Gimbi ta haɗa saƙon Gimbi Siyama ta kawo mata ta hannun Ummi aka ba ta, tare da roƙon a tafin mata da Lus da aka kawo ta daga Lagos. Sanin cewa ba ta da abokin hira ya sa Ummi ita ma amsar komai aka haɗa wa Saif ya ajiye mata. Lis kuwa sai da suka shiga jirgin Naseeb ya ganta, ya yi ta faɗa da yake ta san haɗuwarsu babu kyau sai ta koma ta kwanta a cikin akwatinta. Haka suka ɗauko hanyar daga Najeriya har Egypt. Ƙawayen Unaisa sun yi ƙoƙarin haɗa mata walima bayan sun dawo da kwanaki, da yake a gidan kakarsu take babu wani abin da ya damu Saif, amarcin shi yake kwasa. Bayan an kawo Lus Gimbi ta fara aikinta a kan Unaisa, amma ina babu nasara, domin tsare mata jiki da aka yi. Haka ya sa ranta ya yi ta ɓaci har kwanakin da ya dace Saif ya yi ya koma mata, ba ta wani ɗaukin shi ba. Asali ma yadda ya zo haka ya yi kwanaki 2 ya koma gidan Unaisa. A can kuwa madarar ƙauna da soyayya ake zubawa, mai tsayawa a zuciya da ruhi. A haka suka shirya zuwa Paris, inda suka buga honeymoon ɗinsu mai daɗi. Haka lokaci ya yi ta tafiya. Duk inda Gimbi take tunanin za ta iya da Unaisa sai da ta zame mata ƙadangaren bakin tulu. A karshi akar tulu a bar shi ya ɓata ruwa. Haka ya sa ta gaya wa mamanta ta kasa. Da dare kuwa a wurin mitin Maman Gimbi ta ce wa dodonsu, yarinyar nan tana da tsari a jikinta mun kasa samun kurwarta. Ɗiban jini ya yi ya furzar a jikin tukunyar maitarsu. Ya jima yana juya tukunyar da yake tafasa, ya ce mata, ban ga komai a kanta ba, amma kuma ki rabu da ita, domin ba ƙaramin abu ba ne a tare da ita. Girgiza kai tai tana faɗin idan na bar ta za ta kawo ƙarshen zaman yarinyata da mijinta. Domin samun kan mijinta sai da muka sadaukar da yarinyar da babu ruwanta, a jefa mata ciwo har ta mutu. Bai jefa mata ciwon ba ne matsala, ke ce matsalar. Matuƙar kika taɓa namanta za ki mutu. Cikin murmushin takaici domin gani take kamar yana son shi ma ya samu nashi kaso ne, ya ce mata haka ta ce mishi, na yarda na mutu amma sai na taɓa namanta. Ta faɗa a gatse, za ki mutu fa. Dama ina tsoron mutuwar ne? Matuƙar yarinyata ba za ta wulaƙanta ba me ya yi saura? Ai duk yaƙin da nake domin ta samu gurbi ne na yadda babu mai taɓa min ita. Shi kenan zan duba na ga ciwon da ya dace da ita. Yanzun za ka duba domin idan muka makara ni ce da asara. Haka ya yi ta fama har ya kasa. Ya kalle ta ya ce mata yarinyar nan tana da ibada. Ba zan iya komai a kanta ba sai da taimakon 'yarki. Daga haka ya koma ramin shi da wata uwar harara ta bi ramin da shi sannan ta bar bakin ramin. Haka tana dawowa ta kwana da zulumin tunanin yacce za su yi. Haka gari na wayewa ta kira Gimbi ta gaya mata. Cikin ƙarfin hali ta ce mata da taimakonki za mu iya yi miki aiki. Idan babu taimakonki babu abin da zan iya. Mama anya ba don kanki kike wannan aikin ba? Ta ya za a ce yau wata kusan 2 babu wani ci gaba? Idan Saif ya zo zan tambaye shi. Saura kuma sai ki san yacce za ki yi. Ta kashe wayar. A ɓangaren Gimbi kuwa saukowa ta shiga yi ta tarar da Saif domin ta san a banza ba za ta samu abin da yake buƙata ba. To masu saurare, Bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.